أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da sabon darasinmu, wato wanda za mu fara a yau bayan darasin da muka yi na ƙawa'idul arba'a. Asalin karatun muna bisa usulul thalasa ne, muka karanto asaloli guda uku tun daga farkon shi zuwa ƙarshe muka ƙare, muka shigo qawaidul arba'a wanda duka ciko ne na wancan darasin, shi ma dai abin da shi aqida ne akan tauhidi. Sai muka karanta qawaidul arba'a. Dan haka yanzu kuma mun ƙare qawaidul arba'a guda huɗu, mun ƙare ƙa'idodin huɗu. Insha Allah za mu shiga usulus sitta. Usulus sitta wato asaloli guda shidda, wanda duka abin da ya shahi bayani ne akan tauhid, akan aqida, duka akan rubuce-rubucen babban malami wato Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wato malamin da ya rubutu akan tauhidi kenan. Don haka wannan asaloli guda shida ne za mu ji su ɗaya bayan ɗaya insha Allah, daga asali na farko zuwa na shidda me suke bayani kenan. Duka kowane dai da asaloli guda uku da qawaid al-arba, wannan ƙa'idodi huɗu da usul wannan guda shidda, duka dai bayani mala yake akan tauhidi da abubuwan da ya kamata mutum ya sani ya kiyaye su, domin tauhidi shine ingancin ibadar ka. Duk abin da zaka in babu tauhidi, wato ibada ba za ta samu karbuwa ba. Idan mutum ya mutu baya da aƙida mai kyau, to kaga wata ibada shi ba za ta samu karbuwa ba. Don haka dole ne mutum ya san muhimmancin aƙida shi, ya kyautata ta, sannan sai ya fatan samun karbuwar ibadar shi. Amma idan aƙida ta samu matsala, to dukan ayyuka suna da matsala kenan. To tauhidi shine abu mai muhimmanci. Gyara wannan kalma ta shahada ta cewa ka yarda Allah shi cancanta abota mishi, annabi manzo ne Allah ya aiko shi. To bayan ta sai a zo ga sallah da azumi da zakka da haji. Wannan shine. Malaci Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Wato al-usulus sitta, asaloli guda shidda, li Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wato daga babban malami wanda ya rubuta littafin shine Abu Muhammad dan Abdul Wahhab, Allah mishi rahama ji kanshi da gafara. Sai mala ya ce min a'jabil ujab, wato yana daga cikin abu mahi ban mamaki, daga cikin abubuwan masu mamaki. To wannan lamarin da za a ji yana daga cikin abubuwan ban mamaki mayya mayya. Wa akbar al-ayat dalata ala qudratil malik al-ghallab, wato kuma babbar aya ko a ce babbar alama wadda take nuni akan kudura ta mamallaki wanda ya rinjaya kowa ke ya rinjaya komi. Kudura ta Allah da kuma rinjaya shi da buwa shi, to alamomi ne da ayoyi da suke nuni akan kudura Allah da girman shi da buwa shi kenan, wanda ya mallaki komi, wato malikil gallab ya mallaki kowa da komi kuma ya rinjaya kowa da komi kenan. Sai malaki sitatu usulin, wasu asaloli ne guda shidda da za mu ji bayyana Allahu ta'ala, wato wanda Allah ɗaukin sarki ya bayyana su bayanan wadihan, ya bayyana su a ƙarara, fili ƙarara, kowa zai fahimta. Lil awami, har wanda yake ba ma'ilmanci ba zai fahimci wannan. Sai ce fauqa ma yazunnu zanuni, fiye da abin da masu zato suke zato. Wato bayani ne ƙarara a hili, duk wani zato da za ka yi da wani tunani, to Allah ya riga ya bayyana maka da komi fiye da duk wani zaton ka kenan, ta yadda har wanda bai da dogon ilimi zai fahimci abin an bayyana mishi. Sai yake cewa summa ba'daha, bayan wannan, ba'da hada, bayan wannan, ghalita fiha kathirun min azkiya'il alami, wato daga cikin masu kai hankali, masu basira daga cikin mayan mutane na duniya, wato sun yi kuskure, sun fahimci abin ba daidai ba. Duk daga abin an bayyana shi a karara a fili, amma wasu daga cikin mutane ba su fahimce shi ba, sun mishi kuskuren fahimta. Sai ce wa qula'in, da masu kayan hankali, wato bani Adam, daga cikin mutane banu Adam ɗaya annabi Adam. Sai ce illa aqallal qalil, sai kaɗan daga cikin wanda suka fahimci lamarin. Gashi abu ne ga hili ƙarar, Allah ya bayyana shi a cikin littafin shi, annabi ya bayyana a cikin hadisin shi, sannan za a fassara maka ka fahimta, hatta wanda yake mai ƙaramin ilimi in ya lura fahimta yasa hankali zai gane lamarin. Amma sai aka samu da yawa daga cikin mutane sun fahimci abin ba daidai ba, sun fahimce shi a kuskure, ta yadda wasu daga cikin masu ganin su suna da kayan hankali da basira, amma sai suka kauce ma asalin abu. Yanzu kuwa misali, duk yadda ake bayani akan kaɗaita Allah da bauta da tsarkake shi da ibada da ba a bauta ma kowa sai shi, to.
Amma za ka ga da yawa daga cikin mutane yanzu ba Allah suke bauta tsantsar bauta mishi ba, sai sun rataya wa ibada da wani abu daban, sai sun bauta ma wani wanda ba shi ba. Musamman yanzu idan muka kalli ƙasashen waje, za ka isko ga su suna da ilimi na kimiyya da fasaha da bincike akan al'amuran duniya, amma kuma sun jahilci addini, sun jahilci aƙida, ba su da ilimin tauhidi. To kaga su suna ganin suna da fahimta da basira da kuma kayan hankali da wayo da tunani, amma a ɓangaren addini sai suka zan jahilai, ba su san komi ba. Kamar yadda Allah ya bayani a wata sura cewa ya'lamuna zahiran min hayatid dunya wato wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce saboda lamarin duniya game da ita, to sun san mahi yawancin abubuwan da suka shahi duniya, abu mahi yawa Allah ba su ilimin duniya sun san shi, amma abin da ya shahi lahira Allah ce sun rabu kana sun gafala, ba san komai da abin da ya shahi addinin su ba, ba su san Allah ba, ba su san menene asalin abin da Allah ya turo su su yi a cikin duniya ba. Sai suka zo suka yi ta bincike akan ilmumukan duniya, suna ta ƙwarewa akan ƙere-ƙere, kimiyya, fasaha, duk wani abu da ya shahi duniya sun waye sun sani. Amma ilimin abota ma Allah, tsarkake shi da ibada, a nemi lada, a samu wato rahama da gafara, a samu aljanna, duk ba san wannan ba. Kawai duniya su ta sha musu kai. To kaga ga lamarin yadda ya kasance. To malai ce sai kaɗan daga cikin mutane suka fahimci lamarin, suka bi Allah, suka ɗata shi da bauta. Sai malai ce al'asalul awwal, asali da za mu ji daga cikin guda shidda na farko shine al-ikhlas, wato ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lahu. A tsarkake ibada, a tsarkake wato biyayya ga Allah da bauta mishi shi kadai, ba tare da an haɗa shi da kowa a cikin ibada ba. Ibada duk da musulmi za su yi, su tsarkake ta, su bauta ma Allah shi kadai ba tare da sun haɗa shi da kowa a cikin ibada ba. Sai ya ce wa bayanu diddihi allazi huwa shirku billahi, sannan a bayyana maka kishiyar tauhidi, wato ita ce shirka, haɗa Allah da wani a cikin bauta. Domin wanda duk ya kaɗaita Allah da bauta, tsarkake shi da ibada, to lalle sai ya saba ma wancan kishi ta wato tauhidi, shine shirka. Sai ya bar shirka, ya bar wato duk wani tsibbo da sihiri da duk abin da ya shahi wato sihirce sihirce, sai ya nisanci shirka da masu shirka. Shi bai yi kuma bai kusantar wato mushrikai ɗin. To da haka sai ya yi wannan. Da haka ka yi tauhidi, ka kauce ma shirka, ka yi wato in ka bar shirka ka dawo ka bi tauhidi. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi. Wato sai ce wa kawai akasar alqur'ani li bayan hadha al-asali min wujuhin shatta, kasancewa alqur'ani yana daga cikin littafin da ya bayyana wannan asali ta hanyoyi daban-daban. Allah ya bayyana a cikin littafin shi hanyoyi daban-daban, ayoyi da hadisai sun zo sun yi magana akan tauhidi, akan kaɗai ta Allah da bauta. Da haka alqur'ani ya bayani falla-falla ko filla-filla yadda za a gane ma Allah shi cancanta abota mishi ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Sai mala ya ce bi kalami ya fahamu abladul amma, wato bayani karar Allah ya bayyana shi a cikin littafin shi ta yadda har wanda yake balidi daga cikin mutane, gama garin mutane, wanda ba ma'ilmanci ba ma, jahili wanda yake mai karamcin fahimta, to har shi zai iya fahimtar lamarin an bayyana mishi. Wato balidi shine wanda bai da fahimta, wanda yake da karamcin fahimta. To wanda yake ma cikin masu karamcin fahimta daga cikin mutane gama gari, ya an bayyana mai Allah ya cancanta abota mishi, kai tsaye zai gane. To amma sai aka samu wasu ba su zo suka wada mutane kai ba, ko kuma su gaya musu asalin abin da Allah ya halitta su domin shi ba. Sai ce sun lamma sara ala akasar al'ummati ma sara, to da abin da ya faru akan mahi yawancin mutane ya faru na kauce da'a ga Allah da bauta mishi da tsarkake shi da ibada, suka zo suna bautar wasu abubuwa da ba Allah ba. Wannan abin da ya kasance ya faru a cikin al'umma, azhara lahum shaytanu al-ikhlas fi suratin, sai shi ɗaya bayyana musu wata kala ibada ta cewa ita ce tsarkake ibada zuwa ga Allah ta wata siffa daban. Ba su fahimci yadda asalin bauta ma Allah shi ba, sai suka yi kuskuren fahimta, suka bi wani lamari suka kama. Sai shi ɗaya juya musu hankali, ya ɗora su ga bautar wani abu wanda ba Allah ba. Su suna ganin in su wannan za su samu tsira zuwa ga wato za su samu tsira wajen Allah, ko su samu wato ibada su ta samu karbuwa. Amma shi ɗan ya yi aiki yawo da hankalinsu ya batar da su. Sai mala ya ce wato wata naqusu salihina, da kuma ganin kasawa salihan mutane, mutanen kirki masu imani, mutanen da suka bauta ma Allah, sai ana ganin wato ana kaskantar da su, ana wulakantar da al'amarin su, ana ganin ba su yi komi ba. Sannan wata kasiri fi huquqihim, ana tauye musu haƙƙin su, ba a ba su haƙƙin su, ba a mutunta su yadda ya kamata. Sai zamo ana ɗaukar lamura, ana ɗaukar shi bayan da wato shari'a ta zo da shi ba. Sai ce wa azhara lahum, wato azhara lahum shirki billahi fi surati muhabbati salihin, sai shaidan ya nuna musu shirka da Allah ta hanyar ganin cewa za a so wasu bayan Allah na ƙwarai.
Wa atba'ihim, da mutanen kirki, wato mutanen kirki da kuma wato.